Haƙƙin ciyar da 'ya'yanta. Wannan da yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan cewa a cikin haƙƙin ciyar da mace, a jikin haƙƙin ciyar da ita akwai haƙƙin ciyar da 'ya'yanta. Domin faɗin Allah sarki da ke cewa wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Kamilai.
Allah ya ce ga wanda aka haifa musu yaro, uban yaro kenan ko ɗan uwan ubansa, Allah ya ce suna da ciyar da yaro da tufatar da yaro gwargwadon samun su, gwargwadon abin da al'adar gari ta nuna. Kaga nan kenan zaka ciyar da yaronka, zaka tufatar da shi. Kenan ka kawo abincin ba matar kaɗai zaka ba wa, har da ɗanta. Akwai hadisin da Hindu matar Abi Sufyan wata rana ta kai ƙarar mijinta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya Rasulullahi, na Abu Sufyan rajulun shahihun. Ya manzo Allah, Abu Sufyan mutum ne mai ƙauro, mutum ne mai kyamkyam da hannu, baya sake mana abinci ni da 'ya'yana mu ciyar da za mu ƙoshi ya manzon Allah, sai abin da na ɗiba a cikin stonsa bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kisha nan ma bayan abin da yake bani baya isa na, 'ya'yana ma abincin baya isan su. Manzo Allah sai ya ce ku zi ki ɗibi abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma bil ma'ruf. Annabi ya ce ki kyautata wajen ɗiba, kada ki almubazzaranci. A nan ko da cikin sharhin Bulughul Maram na Musa Usaimin juz'i na 5 Fatul Jalal Ikram yake cewa a babun ciyar da mace da babun ciyar da yaro, ya ce idan miji baya ba mace abin da zai ishe ta wadace ta ci ta ƙoshi, to musulunci ya ba ta dama matsar ya ajiye ta ɗiba, amma za ta ɗiba abin da zai kashe mata yunwa ne, ba abin da zai zama rara ba. Mu gane, idan ka ɗauna mace abincin rana, muƙaddara cewa shinkafa da wake kike a gidan da mai da yaji, da kawo kusan shine abin da ya zama ruwan dare da mu duniya. Ka auna mata shinkafa kofi 3, sai ka auna mata wake kofi 1, ba a samu 11 ba? Ita da yaran gaba ɗaya za su ci ne suka ce da ruwa, abincin baya isan su. Yanzu sai idan ta ƙara kofi 1 na shinkafa, kofi 1 na wake, shine zai ishe ta ita da yaran ta ci su ƙoshi. To abin da musulunci ya ba ta dama shine wannan kofi 1 na shinkafa da kofi 1 na waken. Ba a yadda kuma ba a yadda ba idan ya ajiye sardine ko ya ajiye nama ko ya ajiye wani abu daban ta ɗauko ta ce duk a ƙara a kai saboda an ce mu ɗiba. A'a, iya abin da zai kashe muku yunwa shi ake buƙata, ban da rara. Nama da kifi rara ne. Kuma ba a yadda ta ɗebi abinci ta siyar ta ce a siyo mana yau miya za mu ci ba, shi ya ce shi kullum kullum shinkafa da wake da mai da yaji, yau za mu siyar mu yi miya, ko a miyar ma za mu sa nama. Musulunci bai yadda da wannan ba, haramun ne. Wannan Masar Usaimin ya jaddada wannan magana cikin littafin Sharhin Bulughul Maram. Sannan kuma malamai suka ce a wannan hadisi za mu cewa kenan ya halatta a musulunci mace ta kai ƙaran mijinta inda take ganin za a iya samun maslaha a zamantakewar su ta aure. Yanzu kaga Abu Sufyan ai sahabin Annabi ne, da matar shi ta ƙara wajen manzo Allah bai isa ya ce Annabi ya masa magana ya ce ba zai ji ba, ta san ta kai kuka inda za a ma share mata hawayenta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa magana kuma dole zai ji. Sannan malamai suka ce a nan wannan hadisin na Hindu za mu fahimci ta ka'ida ta addini. Ka'ida ita ce idan aka samu alhasamai, rikici tsakanin mutum biyu, ba kowane lokaci ake haɗa masu rigima a waje guda su biyu ba, ba kowane lokaci ba ne. Yanzu idan misali Hindu ta kawo ƙara, manzala sai ce zauna a ji a kira Abu Sufyan. Ai in ka ba da minti 10 za a nemo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a ji a nemo Abu Sufyan ba, saboda garin Annabi ya zaunar da ita ta faɗa, mijin ya faɗa, auren zai iya mutuwa a irin wannan ma babin. Dan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waye Abu Sufyan din, ai ya san waye Abu Sufyan din. Shi ne fa mutumin da wata sahabiya mijinta ya rasu ta gama ta kaba, Annabi yake cewa ki je gidan Abdullahi ibn Maktum ki zauna ki yi idda, idan kin gama ki sanar da ni zan nema miki miji. Da ta gama idda ta ce ya Rasulullahi na gama idda, amma a cikin masu nema na akwai Abu Sufyan. Manzo Allah ce kada ki aure shi saboda mutum ne mai bulala, mai dukan mace, sandan shi kullum tana kafaɗa, ba wa mata kashi yake yi, no nonsense. Mutumin da za ta masa abu ya ɗauki bulala ya ba ta kashi, yanzu kuma zai kawo irin wannan ƙara gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin biyu ɗaya faru, ko dai ya sake ta ko ta je gida ta sha bulala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa malamai suka ce a babun sulhu Ana mura'atul masalih, ana so kai da aka kama ƙara ko yayanka ne, sai ka tsaya ka auna waye laifin, wani laifi yayi, shi wancan din wani kalan mutum ne, sai ka tsaya ka auna. In abin ka kira shi ka ji ba sai a baki, sai ka kira shi. In abin ba ka kira shi ba, ka magance matsalar a matakin shi wanda ya ka karan shi ya fara kai. Mun gane wannan kadiyar a cikin matar Abu Sufyan. Kuma sannan malamai suka ce babu laifi kenan idan mace ta zo wajen alƙali ko ta zo inda za a samu mata maslaha a babin auren ta kira sunan miji, dan cewa ta inna Aba Sufyan rajulun shahihun, tace ya manzo Allah, Abu Sufyan, kaga ta kira sunan shi kara, mutum ne mai kauro. Kuma sannan babu laifi idan mutum yana da wani hali mara kyau, idan aka kawo karansa a faɗi halinsa din, babu laifi. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Kaga a nan ai an tauye mata haƙƙi ne. To a nan babu laifi dan ta faɗi abin da take ganin cewa shine laifin, kuma domin ta samu gyara a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da cikin wannan hadisan Musa sai ya cire wayannan kawai din masu yawan gaske, wanda yake so ya iya koma cin ya duba. Da haka a cikin ciyar da ita na faƙatu ha akwai yayanta a ciki. Min ta'ami, za ka ciyar da ita abinci. A nan kusan dukkan malamai sun tafi akan cewa za ka ciyar da ita abinci ne gwargwadon arzikin ka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da haka mai wadata zai ciyar da matarsa ne gwargwadon wadatarsa. Talaka kuma wanda bayi da kuɗi, wanda Allah ya takura arzikinsa, zai ciyar da matarsa ne gwargwadon arzikinsa. Mun fahimta kuwa? Da haka ba zai yi ka ce kana da wadata kuma kullum a gidanka da safe a yi ɗan wake, da rana shinkafa da wake, da daddare masara miyar kuka. A'a, ka ciyar da 'ya'yanka saboda arzikin 'ya'yan da matan a hannunka ne. An fi kuma ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Kuɗin da da ake ba wa baban matarka yake ciyar da matarka lokacin take gidansu baka auro ta ba, yanzu kai Allah yake bawa. Ita ma matarka ta biyu, ita ma a wajen babanta Allah ya karɓo ya sa a hannunka. ‘Ya'yanka da ka haifa, kuɗin famfas ɗinsu, kuɗin sallah ɗinsu, kuɗin kayansu, kuɗin duk abin da ka sani za su buƙata, Allah yana baka ne sai ka ba su. Kai wakili ne akan kuɗin kawai. Shine an fi kuma ma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar a kuɗin da aka baku wakilci. Da ka wajibinka ne ka bayar saboda dama kuɗin kai na ajiya ne a hannunka. Daka za ka bata abinci wa sharabin, za ka bata abin sha. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sahabi zai ce ya manzo Allah, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai manzo Allah yake cewa an tu'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita. Yace ka ciyar da ita idan kai ka ci abincin, idan ka sanya tufafi ita ma sai ka siya mata tufafi. A nan sai malamai suke cewa ba ana nufin irin jinsin abin da ka ci a layi shi za ka ba ta ci a gida ba, wannan ake magana ba. Ana magana akan abin da ita macen a babin abinci take buƙata ko abin da zai wadatar da ita. Saboda akan iya samun bambanci tsakanin miji da mata. Miji yanzu misali da safe na gidan shi ya karya ya fita, ko ɗanyen kaya ne daga masallaci da ma da ɗan bakonsa, daga masallaci ya je bakon shi a gaban shi ya yi sallah, ya ne ya nade ya tara mai nafiyar sai gamboru. Magana ai abin karya shi bata taso ba, amma ya sallame su da abin da za su karya. Shi yanzu idan ya je misali wajen karyawarsa, abin da zai yi sha'awa ya ci daban, su a gida ya bar musu kuɗin karyawarsu 500, 1000, abin da za su nema su ci daban. Musulunci bai ce dolen dole wai a babin ciyarwa abin da ka ci a wajen aikinka shi za ka ba matarka ci a gidanka, ba ci wannan ba. Kawai sai dai malamai suka ce a nan fattaqullaha masata'tu, za ka ji tsoron Allah ne gwargwadon iyawarka. A lokacin da za ka je gaban mai shayi ka ce mai shayi zuwa min indomi ƙanana guda biyu, mai balangu yanka 500 a zuba a ciki, samun sardine guda biyu, haɗa min shayi mai kauri wanda an ɗaga kofin ba zai zube ba. Ita kuma a gida ka mata ɗumame. Yanzu kaga a nan kai ma ka san tsakani da Allah ba ka yi kusa da daidai ba. Amma misali ka ba su kuɗi za su yi ɗan wake, da ka je aiki sai ka sami mai masa, mai shinkafa da wake kai ma, ko mai garau garau, ko mai wani abun ka ci dai abin da idan matarka misali a tsautsayi ya sa matarka ta fito gadan gadan neman ka. Malamai suka ce in ka ganta ba za ka ɓoye kwano ba. Ƙa'ida shi ne ya zama abin da kake ci in ta ganka ka sa akwai da sai ka ɓoye kwano. Ai wancan kamar ita fa